Ya kalmar shahada, an ka nuna mai ka'idodi na addinin Musulunci, ya ce wallahi ya yarda. Da zuwansa gida sai ya ce ma yaya, ce yaya, wallahi na je na nemi Allah na gaskiyan kuma na same shi. Abin da nake buƙata da ni da kai mu koma. Sai ce sam. Ya ce to tun da ka bar bautan abin da iyayenmu ke yi, da kai da matanka ku bar mana gida. Sai ya tattarka da shi da mata suka bar gida. Sun yi nisa sai suka tarar da wani bukka. Ya ce wa matan, na san wannan bukan ba na kowa ba ne, mu zauna, in mai buka ya zo mu bar mai bukansa. Sai suka zauna. An ka kuma noma mai lokacin da ake ibada, in ya tashi sai je masallaci, ya je ya yi azafar, a yi la'asar, a yi magariba, lisha, ya dawo gida. Matan kuma ya karantar da ita. Sai ya ce mata, to ina kake zuwa kullum? Da sai ce ai in na shiga gari na je na samu wani kamfani ne babba ana aiki wurin, na je na shiga wannan kamfani, da ni ake aiki. Ta ce to an biya ka? Ce in wata ya mutu za a biya mu. Kai imani da Allah, kai tawakkali da Allah, kaga abin da Allah zai maka a rayuwa. Shikenan, da ya yi sallah asuba ya gwada ya tada ita ta yi sallah, ya je masallaci a yi sallah a zafar, an ka kawo abinci a cin lisha, ya dawo gida. Haka kullum yake yi. Suna ɗan abincinsu suka fara cin abinci ya kusa ƙarewa. An ka zo an ka samu wata ya samu kwana 17, sauran kwana nawa? Ba sauran kwana 3 a biya ba, abinci ya ƙare. Yanzu da ya je dawo sai ce mata ce to ya sai ce babbanmu da zai biya mu bai zo ba, babban da zai biya kuɗin bai zo ba, amma na tabbatar gobe zai zo. Garin Allah ya waye, ya zo masallacin, an kai sallah, ba wanda ya ce mai anshi. Ya dawo gida, mata ta ce lafiya? Sai ce babban da zai biya mu ya aiko, waina cikin wani matsala ne, amma ya aiko yau, mu yi hankuri, gobe da kansa zai zo ya biya mu. Ba na ce to, garin Allah ya waye, ya zo masallaci ya zo na ya ce wa mata yau babba za a biya. Matan kuma tana cikin ɗaki, sai ta ji ana sallama, salamu alaikum wa alaikum. Sai ta fito, she mai shi ya ce mata nan ne gidan wane? Sai ta ce eh. Ina yake? Sai ta ce ya je aiki. Sai ce haka nan ne, haka nan ne, ya je aiki. Sai ce ni ne babban wurin aikin su, kamfani ne babban kamfanin. Jiya da dan zo, sai yau na ce su yi haƙuri, yau zan zo in biya su. Da yake na san nan yake, sai sa na biyo in fara bashi nashi kuɗin, in je in biya sauran ma'aikata. Ya fito da buhu haka, arziki cike, ya ce gashi, in ya zo ki bashi. Shi ke na shi ya tafiyarsa. Mata ta buɗe, ga kuɗin da tun da suke ba su taɓa gani ba. Ta ɗibi kuɗi ta shiga gari, ta je ta yi cefane. Ka san in an ji yunwa za a yi abinci kala-kala aiki. An ka dafa wannan, an ka dafa wannan, an ka dafa wannan, ta yi wanka, ta yi kwalliya, tana jiran miji ya zo bayan sallar isha. Shi ma yana cin yana tunani, ya ce mata yau da zo a biya su, kuma ba a zo ba. Yana ɗan hankacin sa haka, sai ya buɗe ya ɗibi kasan masallaci, shi ya zuba ya ɗaure. Wai zai mata irin ba'an mata da miji menene, ce mata garin rogo ya so. Mata na cikin ɗaki, sai ta hango mijinta na zuwa. Miji kuma na zuwa daga nisa, sai rinka jin ƙanshin abinci. Kasan in ana soye yana jin ƙanshi kala kala. Ya ce to unguwan nan dai ba wani gida sai gidanmu, to ina kuma wannan ƙanshin ke fitowa? Yana mamaki, sai ya ga lalle wannan ƙanshin a gidansu ƙanshin ke fitowa. Watan mamakin wannan abin, kunshin sai ya ajiye. Ashe matan ta ga ya riƙe ƙunshi ya ajiye, sai ya shiga gida. Ita ma sai ta fito, sai ta ɗauki kunshin, sai ta buɗe. Ya ɗauki wannan kunshin ƙasa ne, wai zai ce mata ya so gari. Da ta buɗe kunshin kuma sai ga gari. Matan ta ce o don yau ka samo kuɗi ka so gari shine ka ɓoye. Ya runtumo da gudu ya ce in gani. Ta buɗe ko sai ga gari. Sai ce wance ina kika samu kuɗi? Ta ce ai babban kamfanin ku inda kake aiki shi ya zo ya biya mu. Ce babban kamfani a wannan gidan shi ya zo ya biya? Ce ƙwarai ko, babban kamfanin ku. Yaya yake? Ah, dogo ne haka, farin mutum, ya riƙe da kaya, sa farin kaya. Ya kira sunan ka, ya ce in ga arzikin. Ta ɗauko ta bashi, ya duba, sai ce wance in gaya miki, yanzu muka samu Allah na gaskiya. Ya ce kin san zuwa da nake, wallahi ba kamfani nake, sallah nake zuwa masallaci ina ibada. Ya ce in dai Allah ya muna haka, ya ce tattara kayanki, da ni da ke mu bar gidan nan, mu je mu zauna bakin kofan gidan Allah mu mai ibada har ran da za mu je lahira. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah Fa huwa hasbuh, inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Allah ya aji komi kan tsari. Sai sa malam Allah ke ce mana wai ku rinka tunawa da ni bitawakkul wa tafwid al umuraku ilayya. Yace azkurukum bil kifaya, na tuna da ku in biya muku buƙata. Magana na ƙarshe sai ce fazkuruni bishukur, ku rinka tunawa da ni da godiya. Duk abin da na baku ku rinka godewa. Yace azkurukum bil mazid, na kuma tuna da ku in muku ƙari. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To mu je na gaba. Wala tatruku du'a, ka ku bar addu'a. Idan ka daina addu'a to sai Allah ya haramta maka karɓa. Kowane hali kake ciki, don Allah ka kai wasa da addu'a. Addu'o'i ga sunan ma'asurat wanda manzon Allah ya nuna mana. Ayoyin Alkur'ani zaka ga addu'o'i daban-daban daban. Allah kuma ya ce ku kira ni da sunannakina, ku kira ni da shi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Iza sa'alaka, kaga wannan aya ita kadai ne ba ta da kishiya cikin Qur'ani. Kadai wannan aya guda ɗayan ga ba kishiyanta a cikin Alkur'ani. Wa iza sa'alaka ibadi anni, kaga yas'alunaka anil jibal, yas'alunaka anil khamr wal maisir, yas'alunaka anin nisa, duka zaka gansu. Amma wannan wa iza sa'alaka ibadi anni, kowane tambaya an ka tambaye manzon Allah sai Allah ya ce kul, gaya musu ya annabi Muhammad. Yas'alunaka anil mahid kul, yas'alunaka anis sa'a ayyan mursaha kul. Amma da an ka kai kan wannan aya wa iza sa'alaka ibadi anni, Allah bai ce kul ba, sai ce inni qaribun. Kaga inda Allah ya ce kul, ma'ana tsakaninka da Allah akwai wani kenan sakiya. Shi Allah ce kira ni kai tsaye, ba sai kayi wasita da wani ba. Da ka daga hannu, a'a, tsakaninka da Allah ba wasita. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, ina kusa da kai. Ujibu da'watad da'i, ina karɓan kiran mai kira da sharaɗi, iza da'ani, in mai kira ya kira ni. Amma kafin Allah ya anshi addu'anka, falyastajibu li, in na kira ka ni ma ka karɓa min. Ai kun ga abin haka ne ko? Ba kana neman Allah ya karɓa maka ba? Ba kana neman Allah ya biya maka buƙata ba? Kana neman Allah ya buɗe maka kasuwanci, kana neman Allah ya baka mace mai kyau, kana neman Allah ya shirya maka ƴaƴanka, kana neman kaza da kaza ya maka kaza. In ji Allah ya ce abin da kake roƙa zan baka, kafin in baka nema in na yi kiranka ka ansa min. Haka ne? Kira ni. Ba kana neman, to ni ma in na kira ka ka ansa. Kaka sha giya, kaka yi darga, kaka ci amana, kaka yi zina, kaka damfari mutane, kada ka yi saɓo. Idan ka bar wa'anga duka, da ka ɗaga hannu sama, ni ma Allah zan biya maka buƙata. Sa'ad ibn Abi Waqqas rafa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya Rasulullah, salillah an yaj'alni mujabud da'wa. Ma'aikin Allah, gaya wa Allah duk abin da ni Sa'ad na ɗaga hannu na gaya wa Allah ya biya min buƙata. Shi manzo Allah ce, Sa'ad, atib mat'amaka takun mustajabud da'awa. Ba kana neman Allah ya anshi addu'anka? Ya ce gyara abincinka. Idan ka gyara abincinka, Allah subhanahu wataala ya anshi addu'anka. Yau matsalolin da muke fuskanta, malamai muna addu'a Allah bai karɓa, haramun yayi mana yawa. Malamai yanzu ku yi min gafara, da Allah, Allah rama, ku yi haƙuri. Haramun mun fi kowa darga yanzu. In ka ji barnan da wani malami zai yi, in ka ji kuɗaɗen mutane da wani malami zai damfare, malam sai gyaran Allah. To amma kafin Allah ya anshi addu'a, kai sai ka gyara tsakaninka da Allah. Ai ka san akwai network, kamar yadda idan mutum ka ɗauki salula kana magana ko can shi yanke, me yanke? Ba kuɗi ba kai, réseau ko? Ba réseau kuke cewa ba? Yawa, connection ko? To network kenan. To a lokacin da ka ɗauki waya na WhatsApp, she ka kira wanda daga Yamai, kuna magana, halo, kuna ta fira, she connection ya yanke. In ya yanke, kun ji juna kuwa? To abin da ya sa kaga yawancin addu'a da muke, connection da ke tsakaninmu da Allah ya yanke ne. Sai sa in muka yi addu'a Allah bai karɓa. Connection ba shi, ya ƙare. Tunda ya ƙare, to ba addu'an da za mu yi, bai yi, bai shiga. Allah kiyaye ka bawan Allah. Kai wannan bawan Allah ka fahimci karatu. Bai shiga. Saboda haramun yayi yawa, darga yayi yawa, cin amana yayi yawa, Yanzu wannan ne yana Allah Allah shi ya damfari ɗan uwansa musulmi, hankalinsa ya kwanta. To ya za ka ɗaga hannu ka yi addu'a ka ce Allah ya karɓa? Kai, waɗanda Allah ke ansa addu'ansu, bakin da bai taɓa cin haramun ba, bakin Annabi Muhammadu. Manzon Allah na masallaci ranar Juma'a yana hutuba, sai ga wani bakauye ya fito ƙauye, ce, "Ya Rasulullah, garinmu ana hada ba abinci, ga dabbobi na mutuwa, kaza mana." Yana ta faɗi. Manzon Allah ya ɗaga hannu ya ce, "Allah, muna roƙonka ka ba mu arziki, ruwa mai albarka." Ba wanda manzon Allah na ta addu'a. Imam Ibn Abbas na cewa kafin manzon Allah ya sauka kan mimbari a yi sallan Juma'a ƙare, Madina gari ya baki. Da an ka soma ruwa wannan Juma'a, ba a bar ruwa ba har ranar Juma'a. Shi wannan bakauyen kuma sai ya dawo ya ce, "Ya Rasulullah, ruwan fa yana rusa muna gidaje. Ya ma'aikin Allah, ruwan da muka ce zabin gidaje, dabbobinmu, kaza da kaza, komi na hallaka." Annabi ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah, na tabbatar ba wani abin bauta sai Allah, na tabbatar ni Muhammad manzon Allah ne." Sai haka ya ce, "Ruwa ki koma haka." In yi haka sai ruwa ya koma haka. In yi haka sai ruwa ya koma haka. Annabi Muhammadu. To su ne bakinsu bai taɓa cin haramun ba. To amma ni da kai mun kurɓa, mun ci, mun sha, mun yi hula, mun yi riga, mun yi takalmi, da shi muke ci, da shi muke sha, da shi muke kwana. Ba ya za mu yi addu'a Allah ya karɓa? Allah kuma ya alkawali, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun." Alkawalin Allah ne yau, in kuka kira ni na karɓa. Allah bai saba alkawali. To me yasa kaga ka kira shi bai karɓa ba? Saboda barnan mu yayi yawa. Malamai da ake gani wai su, mu da almajirai ne. Malamai da ake gani wai su da su yi addu'an. To ni malami ne? Za ku sani cikin su, ni almajiri ne. Malaman da su da su yi addu'a Allah ya karɓa sun fi kowa cin haramu da damfara. Yanzu da ka zo wurin malami ya maka ce, "Malam, ina neman a min addu'a," sai ce, "To ka san lamarin yanda yake haka ne, addu'an naka babba ne, yanda za a yi babban addu'a za a yi maka." Saboda akwai almajirai waɗanda da su da a sa gaba su yi addu'an shi, a samu wani babban rago karo haka. Malam na so ya ci nama. Allah ka kiyaye mu, ka fidda mu cikin irin waɗannan maluma. Malam na bukace dole ya ce ka kawo karo, kai kuma kana neman biyan buƙata, ba dole sai ka je ka kawo karo ba. Baka ga abin da Allah ya ce cikin hadisul qudsi ba, ya ce, "Ya sahibal hammi, innal hamma munfarijun, abshir bi khairi fa innal farij Allah." Ina wanda ke cikin bakin ciki nan? Ina wanda ke da damuwa? Ina wanda ke cikin matsaloli? Innal hamma munfarij, abin bakin ciki Allah zai kwaranye maka. Innal hamma munfarij, abshir bi khair fa innal farij Allah. Ina maka bushara da alkhairi, wanda zai kwaranye maka wannan matsalan, yaya sunan shi? Allah. Kaka yanke ƙauna. Wallahi duk abin da kake samari, kaka yanke ƙauna. Nayi bai yi ba, a'a, kaka yanke ƙauna. In kana neman arziki ne, tashi kai ƙoƙari, kai himma, wallahi Allah zai baka. Kaka saura zaune, wallahi nayi abin bai yi ba, a'a, Allah bai son haka. Al-ya'su yaktau ahyanan bi sahibihi, la tay'asanna fa inna sani Allah. Kaga yanke ƙauna yana sa mutum abin da kake ba za ka samu biyan buƙata ba. Samarin Doso, kaka saura zaune. Allah, nayi bai yi ba, wallahi yayi. Tashi, ka yi effort, ka yi himma, ka himmantu, nan gobe jibi sha a ganka cikin manya-manyan motoci. Amma in ka so zaune, to mu mun yi abin bai ba, shi ka koma tasha ka zauna, da marance ka dawo gida, ka mutu da talauci. Al-ya'su yaktau ahyanan bi sahibihi, la tay'asanna fa inna sani Allah. Idha bulita fasik billahi warda bihi, inna alladhi yakshifu al-balwa huwa Allah. Ba yanda za a yi rayuwa ta duniya akwai jarabta. Kowa nan sai Allah ya jarabce mu. Ya jarabce ka wurin mata, ya jarabce ka wurin iyalinka, ya jarabce ka wurin aikinka, ya jarabce ka wurin mu'amalanka. Amma in abin ya zo, fasik billah, samu sika ga Allah, ka ce, "Allah, na gane kana jarabta na ne." Warda bi, kuma ka yadda da wannan jarabta. Sik billahi warda bi, innal ladhi yakshifu al-balwa huwa Allah. Wanda zai fitar da kai cikin bala'i, jama'a, shine Allah. Ba malami, ba wani boka, ba wanda zaka je ka ce yayi maka wani abu ya fidda kai, ƙarya ne.
Ya za ka bar Allah ka je kana lallaɓe-lallaɓe gindin kumfan sabulu? Fasik billahi warda bi. Jama'a, mu samu yadda da Allah, mu samu sika ga Allah. Ba wanda zai cire ka cikin matsalolinka. Nan Dosso ba wanda ya isa ya maka komai, ba mai kashe ka, ba mai rayar ka. Ranka ba shi hannun kowa a Dosso, mutuwanka ba shi hannun kowa a Dosso, rayuwanka ba shi hannun kowa a Dosso, yana hannun Allah shi kadai. Ke sa ka samu sika wannan lamari, Allah kai kai, kuma na yarda Allah kai ke yin haka. Wallahi Allah sai ya kwarinye maka. Allahu yuhdisu ba'da usri maisaratan. Allah na iya bari wahala ya zama sauƙi. Mutane nawa nan Dosso da ba su da arziki suka sha gaji, suka gaji, suka wahala, suka nemi kuɗin, yau suka zo suna hutawa? Ko ba a taɓa yi a nan Dosso ba? Waɗanda suka wahala a garin nan, bakin titi sun kwana, sun gaji, an sha garin rogo, an sha kunu, ba abin da, akramakallah, ka yi haƙuri, ba abin da ba a yi ba. Allahu yuhdisu ba'da usrin maisara. Allah ke bari tsanani ya zama sauƙi. Kaga mutum na wahala, ya faɗi ya tashi, riga ɗaya, abin da zai ci babu. Zuwa shekara 10 sai ka gan shi cikin babban mota, ga babban riga, sai dai ya tafi kwa, "Salamu alaikum, kuna lahiya?" Sai ku ce, "Duba, wallahi shekarun jiya ka gan shi nan garin wahala yake yi." Allah ya juyar da wahalan ya zama sauƙi. Kaka zauna. Samari, in samari ka tashi kai yunkuri ka samu, wallahi addinin Musulunci nan garin sai ya samu ci gaba. Amma in Samaru na kuka saura zaune, an ka dunkule hannu, kullum kuna zaune bakin titi, titan na wucewa kuna duban wannan, a'a, wannan numéro na Ghana ne, a'a, wannan numéro na Najeriya ne, wannan numéro na Burkina ne, wannan numéro na Côte d'Ivoire ne, nan da ka mutu. Kun fahimce ni ko? Amma ka tashi ka yi effort, wallahi in ka ga baka samu ba, lokacin ka bai kai ba ne. In lokaci ya kai kuma Allah zai baka. Allah ya ajiye komi da tsari. Duk jama'an da muke zaune nan, ba wanda za a ce Allah ya manta da shi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ba wani mutum da ke zaune a nan, wallahi face Allah ya san kana nan. Duk dabbobi da ke kan doron ƙasa, Allah ya san adadin dabbobin, kuma Allah ya san adadin abincin da za su ci. Ba akwai itace daga nan ba? To idan itacen nan iska ya girgizo, idan ganyen da ta faɗo, Allah ya san yadda za a yi ta faɗo ƙasa, kuma Allah ya san dabban da zai zo ya ci wannan ganyen. Ya muke wasa da lamarin Allah? Yadda da Allah, sa Allah gaba cikin rayuwanka. Hajiya, in kina cikin matsaloli, wallahi ɗauki matsalolinki ki ba Allah. I ma Allah kuka, kai kukanki ga Allah. I alwala cikin dare, kina nafilfilu, kina gaya wa Allah, kina karanta Alkur'ani, wallahi sai Allah fidda ke cikin matsala. Amma zan je in duba, zan je a gaya mini menene ya faru, wane ne bai zo ba, waye zo, waye bai yi ba, duka wannan kana komawar da rayuwanka a baya. Fasik billahi warda bi. Allahu yuhdisu ba'da usrin maisara. La taz'alanna fa inna sani Allah. Wallahi ma laka ghayrullahi min ahadin. Fa hasbuka Allahu fi kullin laka Allah. Wallahi ma laka ghayrullahi min ahad. Wallahi jama'a, bayan Allah ba mu da kowa. Ko akwai wani kuma? Wallahi ma laka ghayrullahi min ahadin. To fa hasbuka Allahu fi kullin laka Allahu. Allah ya ishe ka cikin komai, kana da Allah. Ka yarda da Allah cikin komai, wallahi kana da Allah. Rayuwanka na duniya kana da Allah, tafiyanka, kasuwancinka, mu'amalanka, zamantakewa da mutane, shugabancinka, laka Allah, Allah na tare da kai. In kuma Allah na tare da kai, kai ka huta a duniya, samari. To mu zo na ƙarshe. Wala tatrukul istighfar. Jama'a, kar mu bar istighfari balle a haramta mana karɓa. Domin idan lokacin da mutum kake istighfari, sai kaga Allah zai baka arziki, ya ƙara maka albarka, ya kuma kubutar da kai cikin rayuwar duniya. Jama'a, mu yawaita yin istighfari a cikin rayuwarmu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin.
Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Imam Sayyidina Ali ke zaune yana karantarwa. Wannan kuma Alhassan Basari shi ma ya faru kansa haka. Yana karanta, wani bawan Allah ya zo ce, "Ya Imam, garinmu gaskiya babu ruwa." Sai ce, "Ku je da ku da mutanen gurin ku yawaita yin istighfari." Wani kuma zai ce, "Ya Imam, gaskiya ni garinmu rashin haihuwa ne." Ce, "Ku je ku yawaita yin istighfari. Rijiyoyinmu ya kafe ba ruwa." Ce, "Ku je ku yawaita yin istighfari. Gonakinmu abinci bai tsoro." Ce, "Ku je ku yawaita yin istighfari." Kowane ce, "Ku je ku yi ta istighfari." An ka ce, "Me yasa kowa da nashi matsalan ka ce su duka su yi istighfari?" Ya ce, "Me kuke so na faɗa? Ba abin da Allah ya faɗa kenan ba? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Kenan zunubin mu da muke yi shi ke zamo sababiyyar laifi da azaban da Allah ke mana. Kaga bala'i da fitina yawancin lokaci saboda sabon Allah ne. Idan sabon Allah ya sai Allah ya addabe mu, ya jarabce mu. Amma idan muka yawaita yin istighfari, sai Allah ya kwarinye mana wannan matsala. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Idan muka yi istighfari, muka koma ga Allah, muka bar sabon Allah, muka ciru daga barin barna, innahu kana ghaffara, sai Allah ya gafarta mana. In Allah ya gafarta mana, abinda Allah zai fara mana na farko, yursilis samaa alaikum almidrara. Ce ruwa. In ruwa ya zo, ba arziki ya zo ba? Balle Niger, in an ka ce an yi ruwa, Allahu akbar, jiro irru kaydiya, wai laila kaydiya ka, alhamdulillah an yi ruwa. Yursilis samaa alaikum midrara. Ruwan nan shine arzikin ƙasa. In ba ruwa, arzikin ƙasa wahala ake sha. To babban ni'ima, in muka daina saƙon Allah, muka bar barna, mata suka zauna daidai inda Allah ya aje su, magidaje kuma suka yi aikin abin da Allah ya ce su yi, wallahi abin da Allah zai mana, yursilis samaa alaikum midrara. Sa'an nan na biyu, wa yumdidukum bi amwali. In ka je kasuwa kaga arziki na zuwa, ko me ka kama ya zamo naira, ya zamo saifa. Yumdidukum bi amwali. Kai, in ma matan ku ba su haihuwa, yumdidukum bi amwalin wa banina, da kuma ba ku ƴaƴa kuma masu albarka. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Rijiyoyinku ya cika da ruwa, gulallabinku ya cika da ruwa. Malakum la tarjuna lillahi waqara. Jama'a, me yasa ba mu neman nutsuwa wurin Allah ne? Me yasa ba mu komar da lamarinmu ga Allah ne subhanahu wataala? Mu koma da lamarinmu ga Allah, mu yawaita yin istighfari, mu yawaita neman tuba. Zunubinmu na da yawa, kurakuranmu yayi yawa, barnanmu yayi yawa. Shi yasa ka ga duniya Allah na addaban mu da azaba iri-iri. Amma in muka tuba, wallahi Allah sai gafarta mana. Muna roƙon Allah, Allah ka gafarta mana. Malam Adam, taso ka zo ka ɗauki ragaban kujeranka. Dama na ce karatu kaɗan zan yi, ai kaɗan ne, ai yayi ko? To Allah sa albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Shekaran jiya mun zauna, na ce za mu yi magana kaɗan game da wannan ƙasa namu na Nijar. Babu abin da Nijar ke bukata, jama'a, abu biyu ne: zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jama'a, zaman lafiya da kwanciyar hankali abin da muke nema a cikin Nijar kenan. Idan muka samu zaman lafiya, babu abin da ba za mu samu ba a cikin Nijar. Idan muna da kwanciyar hankali, za mu samu komai a cikin Nijar. Allah zai mana komai. Amma in ƙasa ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, jama'a, komai sai ya taɓarɓare. Sai sa Nijar tana bin kowane ɗaya daga cikin nan bashin addu'a. Kowa daga cikinmu ya tashi ya yi ma ƙasarmu addu'a. Shugabannin ƙasa, mu roƙi Allah, Allah ya ɗauki tausayin talaka ya sa a cikin zuciyarsu, saboda su tuna da talaka. Idan suna tunawa da talakoki, Allah kuma ya tuna da su. Mu yi addu'a. Kuma ni na lura, a nawa fahimta, a wannan ƙurarren lokaci da na zo a Nijar kwana 10, na tabbatar na ga waɗanda shugabannin ƙasa alama na ga ɗan ƙanshin ƙanshin akwai rahama tare da su. Domin duk lokacin da za a ce a yi wa'azi, har manyan ƙasa su zo su zauna wurin wa'azi, jama'a, ba ƙaramin alhairi ba ne. Shekaran jiya wurin wa'azin mu da Premier Minister muka zauna, har ma na gaida shi, ba ku gani ba? Dala ba na gaida shi ba? Haba malam, sai da ni ma na sa hannu. Ban taɓa gaida Prime Minister ba tun da nake.
She wanga bawa Allah muka gaisa, da ya gani ko sai ta malam ne. Na ce, ashe ka san ne? Yace ƙwarai na san ka. Allah ya mai albarka, Allah ya mai albarka. Shugabannin ƙasar Nijar, Allah musu albarka. Allah muna roƙonka ka taimake su, Allah ka taimaka musu. Inda za su yi kuskure, Allah ka fidda su wannan kuskure. Inda za su yi daidai, Allah ka ɗora su akan daidai. Allah muna roƙonka ka ɗauki tausayin mu talaka ka sa a cikin zukatansu. Abinda za su yi ya zama matsala wannan ƙasan, Allah ka raba su da wannan matsala. Allah muna roƙonka, ƙasar mu Nijar, ba mu da wani ƙasa a duniya. In an ka kore mu nan, ba inda za mu. Ƙasar mu kenan na Nijar. Nan an ka haifi iyayenmu, nan an ka haifi kakanninmu, nan kuma ya kamata mu yi alfahari da ƙasanmu. Mu 'yan Nijar ne, ko ina kuma muka je mu 'yan Nijar ne, muna alfahari da Nijar. Idan Nijar na cikin daɗi, muna jin daɗi. Idan Nijar tana cikin matsala, muna cikin matsala. To Allah ka yaye wa Nijar matsalanta. Allah ka zaunar da Nijar lafiya. Mutanen da ke cikin Nijar, Allah ka kiyaye su. Nan Nijar, Allah ka zaunar da Nijar lafiya. Shugabannin ƙasa, Allah ka sa su dace. Na ji wai su Malam Adamu nan Dosso za a yi kamfanin mai, ko? Wai za a yi kamfanin mai, mai na mota. Ikon Allah, ashe Dosso kun zama masu kuɗi. To Allah ka tabbatar da haka. Allah ka tabbatar da haka. Wannan niyya da an kai wa Dosso, Allah ka tabbatar. Muna roƙon Allah ya biya mana buƙata. Jama'a, Premier Minister, bawan Allah ne, ni musamman nake mai addu'a, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kare shi. Sa'an nan shi ɗan uwana, in na ce ɗan uwana dai kowa ya sani, kar ku yi hasada, ba wani hasada, ɗan uwana ne. Bakurfaye ne, ni ma Bakurfaye ne. Ai ka gani, ai ka gani. Zabarmawa suka ce babaizi, ai ka ga babaizi. To ai kai ya kamata yi alfahari. Ha, malam, Bakurfaye, ɗan uwana, Allah ka kiyaye shi. Cani ne ko Canisi ne ko menene? Ko Cani ne? To Cani. To Allah ya ƙara mai daraja. Na san ya ji wannan kasatin sai ya yi dariya. Allah ya kiyaye mu, ya zauna da ni lafiya. Allah ya kiyaye su, ya kare su. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.